Taɓa baki yayi yana karya kwana ya ce, "Mace dai." Ta ce, "Ƙwarai, ai idan ba kai wasa ba a family za mu yi tallanka." Lumshe idanunsa yayi ba tare da ya ce komai ba, domin ta fara isarsa. Daman magana a cikinta kamar me. Ta ɗaura da faɗin, "Gashi dai ya Umar ya ce sun zai aure, duk da ban san wace zai aura ba, amma kai ka tsaya iya yi, wannan sai na koya maka soyayya." Murmushi kawai yayi yana danna hon, a sanyaye ya ce, "Ki buɗe motar." Buɗe motar ta yi ta fita tana faɗin, "A tuk, kawai wannan budurwar ma ai tsoron ka za ta yi." Girgiza kai kawai yayi, a ransa yake faɗin, "Duk shirmanki ‘yarki ta kwashe." Shi sai a lokacin ma ya tuna da abin da ta yi masa. Siririn tsaki ya ja, da gudu yake jan motar. Yana hanya Arman ya kira sa. Picking yayi ta Bluetooth ɗin kunnensa. Daga can ɓangaren Arman ya ce, "Friend, kana ina ne?" Shiru ya Hemu ya yi kafin ya ce, "Bana gida, what up?" Cikin damuwa ya ce, "Please ka raka ni wajen Abba na. Na ba shi haƙuri a madadin Momi, ba zan jure ganin su a haka. Idan bata koma ba kenan wani za ta aura, shikenan a fara lissafa mata aure." Shiru ya Hemu yayi yana sauraron Arman kafin ya ce, "To all the best." Da sauri Arman ya ce, "Ba za ka ba?" Kai tsaye ya Hemu ya ce, "That is what I mean. Za ka zubar mata da daraja ne." Yana faɗin haka ya kashe kiran. Washe gari ya Hemu bai samu wani cikakken lokaci ba, yana ta shirya tafiyarsa. Sai yamma ya dawo gida, ya wanka, ya sanya blue armless da pickup. Ta yi masa kyau sosai, ta rufe masa idanu. Sai jajayen labbansa kawai da kake gani. Yana fitowa ya haɗu da Ummi a firgice. Kallon ta yayi, ganin magana yake son yi, yasa ta ce, "Ibrahim Khalil, maza kai wa Amira inhaler ɗin nan, jikinta ya tashi." Kamar zai magana sai kuma ya fasa, ya karɓa.
Daɗe ba a hanya ya isa gidan.
A harabar gidan ya ga motar ya Umar. Ɗauke kai yayi da ɗan sassarfa ya shiga ciki. Kai tsaye ɓangaren ya nufa. Yana zuwa ya same ta kwance, da sauri ya ɗaga ta tare da sanya mata inhaler ta fara shaƙa. Cikin ikon Allah numfashinta ya fara daidai. Ganin hakan ya sa ya fita a falo ya samu ya Umar yana dube-dube. Ya Umar ya ce, "Ka kawo mata? Tunda na shigo nake neman Moha. Kwas an ce a gida ta kwana, amma ban ganta ba." Juyawa ya Hemu yayi saboda jin ƙarar kiɗa na tashi. A hankali ya fara bin sautin kiɗan har ya isa gaban wani ƙaramin ɗaki. Yana tura kansa ya ganta sanye da ƙaramin siket iya cinyoyinta, sai ƙaramar riga mara hannu. Ga matasan ƙirjinta suna yawo, ta saki gashin kanta har baya kamar dai a Indiya. Tana bin waƙar. Yadda take nannaɗe jiki ya bashi mamaki, wato uwarta na can halin mutuwa, ita kuma tana nan. Da sassarfa ya ƙarasa inda take, yana zuwa ya ɗauke ta da mari. Wani gigitaccen ƙara ta fasa Za ta maƙale sa, ya baya da sauri yana cire wayar kebul.
na yin ƙasa.
Ta ƙara fasa wani ƙara. "Don manzon Allah ya Hemu, ka yi haƙuri, ban sakewa." Ya Umar ya shigo da sauri, bai tsaya jiran komai ba, ya sa hannu ya mayar da Moha bayansa, ya haɗa fuska yana kallon ya Hemu. Cikin dakakkiyar murya ya Hemu ya ce, "Matsa ya Umar." Ya Umar ya ce, "Idan kuma na ƙi fa?" Wani cije baki ya Hemu ya yi, ya ce, "Ka daina ganin ka girma, billahi lazi zan haɗa da kai." Ya Umar na buɗe hannun riga ya ce, "Okay, bismillah." Gadan-gadan ya Hemu ya yo kansu da sauri. Moha ta ɗan ɓoye bayan ya Umar tana sakin kuka. Yana zuwa ya sa hannu da ƙarfi ya fuske ya Umar abin ga da soja. Janye wanda ya ma ya Umar yana shirin zabga mata kebur ɗin hannunsa. Ya Umar ya ɗan dunƙule hannunsa ya sakar wa ya Hemu duka a ƙirjinsa. Ko motsi ya Hemu bai ba, sai wani guntun jini da ya fito ta hancinsa. Ganin hakan ya sa Moha sakin ihu. Ya Hemu idanunsa kawai ya sauke a kan ya Umar, kana ya kalli Moha, sai kuma ya juya da sauri tare da ficewa daga cikin gidan baki ɗaya. A hankali ya fakin, ya ɗauki ruwa ya wanke fuskarsa tas, kana ya ɗauki strawberry da ke gaban motarsa ya sanya a baki. Kai tsaye gidan Uncle ya nufa. A falo ya samu Kausar da Uncle suna yin kallo. Kausar ta ce, "Su ya Hemu manya, idanunka kenan." Uncle ya ce, "Ko gaisuwa da na je ban gansa." Bai ce komai ba sai da suka gama Magana hannayensa sanye cikin aljihu ya ce, "Mommy fa?" Kausar ta ce, "Sai ka ce uwar taka ka zo gani, tana can ɓangaren." Bai ce komai ba saboda zafin da ƙirjinsa yake masa, ya nufi ɓangaren ɗakin da take. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, tana tsaye gaban mirror tana busar da gashin kanta da hand dryer, daga ita sai towel, ruwa na zuba a jikinta. Kallonta ya fara daga sama zuwa ƙasa kafin ya ɗauke idanunsa ya rufe ƙofar. Ƙarar rufe ƙofar ya sa ta juya suka yi ido huɗu. Zare ido ta yi sannan ta kalli kayan jikinta. Shi ma jikin nata yake kallo. Ko a ƙafarsa bai damu da tsoron da ta ji ba. Ƙafa ta ɗaga da gudu ta hanyar bayi. Ƙafa ya sa guda biyu ta baya, ai kuwa za ta faɗi. Ya saurin sanya hannunsa ta faɗa jikinsa.
Ya Hemu kallon towel ɗin jikinta ya yi wanda ya kusa faɗuwa, da zarar kuma ya zame hannunsa to hannun zai tafi da towel ɗin baki ɗaya ne. Ɗauke kansa ya yi yana kallon wani wajen daban, kana ya ƙara sunkuyawa ya rufe ta da jikinsa, wanda lokaci guda daddaɗan ƙamshin turarensa na Oud Mood ya daki hancinta, wanda ya tilasta mata rufe idanu. Tana jin faɗuwar gaba na ziyartar zuciyarta. Me Yaya Hemu yake nufi da ita ne? Mai yasa baya jin kunyarta? Ta goya sa a bayanta, ta wanke masa fitsari, ta yi masa wanka, amma shi ke mata irin wannan ɗibar albarkar. Kenan zai iya yi wa mahaifiyarsa? Ko dai ita ce bai ɗauke ta matsayin uwa ba ne kamar yadda ta ɗauke sa a matsayin ɗanta? A hankali Yaya Hemu ya shiga zare hannayensa da ke bayanta, wanda ya taso da towel ɗin yana warwarowa daga jikinta zuwa hannunsa. Ganin abin da ke shirin faruwa ya sa da sauri cikin firgici ta sa hannu ta jawo sa jikinta tare da ɗan manne sa, bakinta a kunnensa ta ce, "What is this, Yaya Hemu? Are you out of your sense?" Bai kalle ta ba don shi kansa bai san abin da yake yi ba. Idanunsa a lumshe suke saboda shi ma bai shirya ganin abin da baya sha'awar. Da a ce za ta gane manufarsa da bata wahalar da shi har ya shige mata haka ba. Ko dai zai fito fili ya faɗa mata asalin abin da ke ransa da ma zuciyarsa baki ɗaya ne, ƙila hakan zai sanya ta amince. Wata zuciyar ta ce, "You are mad, Yaya Hemu. Ta yaya kake ganin za ta amince maka bayan babu abin da ta fi ƙauna a duniya sama da mahaifinta sai mijinta?" Ƙoƙarin cire hannunta take daga ƙirjinsa ko za ta samu damar ƙwace towel ɗin hannunsa. Addu'a take Allah ya sa kada ya buɗe idanunsa. Runtse idanunsa Ya Hemu ya yi saboda zafin da ya ji a wajen da Ya Umar ya dake sa. Manal kam sai bata san da wani duka ba, bare ta san cewa yana jin zafi a jikinsa. Hakan ya sa ta ƙara murza hannunta da ke ƙirjinsa. Da sauri ya zame hannunsa da ke bayanta. Cikin rashin sa'a gaba ɗaya towel ya ware tas. Azabar da Ya Hemu ya ji ya sa ya ɗauki hannunsa yana ƙoƙarin kama hannunta da ke ƙirjinsa domin ya cire. Kai tsaye hannunsa ya samu gurbin zama a saman ƙirjinta. Kansa ya ji ya sara ta cikin idanunsa, ya zare idanunsa ba tare da ya buɗe ba. Shi dai ya ji hannunsa ya riƙe abu kamar balloon, abu mai tsayi da kuma faɗi ga taushi. Hakan ya ji zuciyarsa ba ta yarda da abun ba, yana son kuma ya tabbatar. Don haka ya sa hannu ya matse ƙirjin. Wani ihun azaba Manal ta saka tana sakar masa cizo a hannu. Da sauri Ya Hemu ya buɗe idanunsa, idanu ya zare. Kai tsaye kuma ya sauke ganinsa a hannunsa da ke riƙe da ƙirjinta guda ɗaya. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A fili kuma ya furta, "Ya subhanallah." Yana faɗin hakan ya sake ta, ta yi baya ta faɗi saman gado. Da sauri haɗi da gudu ya bar ɗakin dafe da ƙirjinsa da kansa, sai zaro ido yake kamar wanda ya ga maciji. Ya ci sa'a babu kowa a falon. Da ɗan gudu ya waje, yana zuwa ya shige motarsa ya ja ta da wani irin gudu ya bar cikin gidan. A bakin titi ya fakin yana ɗan kalle-kalle kamar mai neman wani abu. Da sauri kuma ya ware hannunsa gaba ɗaya. A ɗan riƙe yake sai yarfa hannu yake, ji yake kamar yanzu ne abin yake hannunsa. Gaba ɗaya ya manta akwai wata halitta a jikin mace makamancin haka. Rigar jikin ya zame gaba ɗaya
Ya cire singlet ɗin ya ɗaure tafin hannunsa a ciki saboda tunanin ko ruwan ƙirjinta ya taɓa masa hannu. Gaba ɗaya ya maraice fuska kamar zai fasa ihu. A fili kuma ya taɓa baki ya ce, "Na aza balloon ce ashe." Sai kuma ya saurin yin shiru yana jan idanunsa yana rufewa. Sai yanzu dukan da ya Umar ya masa a ƙirji yake ɗan damunsa, domin ko numfashi ya ja sai ya ji zafi sosai a ƙirjinsa. Yana barin ɗakin, Manal ta mirgina saman gadonta tana sakin kuka tare da miƙewa da sauri ta isa gaban mirror tare da zama towel ɗin ta kalli ƙirjinta wanda ya Hemu ya matse. Ta ga saman ya ja. Kuka ta ƙara saki tana faɗin, "Wayyo Abba, mama na zafi," ta faɗa tana ƙara tamke jikinta gaba ɗaya. Ta rasa wani abu ne hakan. Ya Hemu na son mayar da ita wallan wasansa. Shi ko kunyar haɗa ido baya yi da ita. Da wani ido ma zai kalli Arman? Ta fahimci ya Hemu sam bai san kunya ba, haka kuma baya gudun abin kunya. Shi baya son farin ciki a rayuwarsa ne? Banda haka, ƙaramin yaro kamar Yaya Hemu, mai za ta yi da shi? Me zai ɗauke mata? Gaba ɗaya nawa yake a shekarun, yana jin zai iya ɗaukan dukkan abubuwan rayuwarta ne? Miƙewa ta yi bayan ta ci kuka ta ƙoshi kamar ƙaramar yarinya. Riga ta sa body short mara hannu, ta fesa turare tare da ɗaura kanta. Ko dinner ba ta yi ba ta haye gado ta kwanta tana ƙara karanta Sirrinmu, domin littafin da ya zo ƙarshe sai ya fi daɗi. Tana zuwa ƙarshen labarin, ganin bata jin bacci sam saboda tashin hankalin da take ciki, kuma bata ƙaunar damuwa ta yi tasiri a ranta, sai kawai ta fara karanta Sai Na Aure Ta, littafin Namsi na farko wanda ta fara. Yaya Hemu na zuwa gida ya tarar ba kowa a falon. Da kuzari yake taka ƙafafunsa zuwa ɓangarensa. Har lokacin kuma hannunsa a ɗaure yake. Kai tsaye bayi ya shiga ya zare singlet ɗin ya tare hannunsa a sink. Ruwa ya fara zuba, kana ya sanya Dettol ya shiga wanke hannayensa yana dirzawa. Yana gamawa ya sakarwa kansa shower. Ruwa ya shiga ratsa jikinsa da dukkan fatarsa wadda haske bata yi. Yana gamawa ya sanya kaya a washing machine, kana ya wanke bakinsa tas ya shiga busar da gashin kansa da abin gyaran kansa. Wasu kayan bacci masu kyau da taushi ya ɗauka, farare ƙal da su. Gaba ɗaya rigar da ya sanya tun daga wuyansa har zuwa ƙirjinsa a tsage take, wandon kuma gaba ɗayansa iya gwiwa ne. Bayan ya gama ya nufi kicin inda yake ɓangarensa ya haɗa kofi mai zafi. Yana ƙoƙarin kai kofi ɗin bakinsa ya ji wani azabar zafi. Tsaki ya ja, kana ya tuna Moha wadda ya tsani rayuwarta gaba ɗaya. Yarinyar sam bata da kunya kamar wacce aka sangarta. Falo ya koma ya zauna, kana ya ɗauki remote ya sauya channel zuwa Al Jazeera ya fara kallon labarai, domin abin da ya fi kalla kenan, sai kuma kallon ball, musamman idan Abu Malik ne zai gabatar da wasan. Gayen ya iya buga ƙwallo. System ɗinsa ya buɗe, yana buɗewa ya samu abin da ya bari, da sauri ya fice a wajen. A fili ya ce, "'Yan iska." Kai tsaye ya fara operating system ɗin ya ci gaba da binciken da yake, domin soon yake son gabatar da komai. Domin tuni ya rubuta takardar sauya muƙami daga Chief of Army Staff zuwa Captain Khalil Sha'aban. Washe gari tun da safe Manal ta gama shirinta na barin garin zuwa Kano, domin dukkan abin da zai sanya ta ta haɗu da Yaya Hemu yanzu kam gudunsa take. A hankali ta fara saukowa daga upstairs zuwa downstairs, tana sanye da wani light purple ɗin lace mai white ɗin flowers. An yi mata normal ɗinki. Doguwar rigar mata mai breast cup, sai stones da aka jera mata a saman wuyan rigar har zuwa baya. Rigar an buɗe, hakan ya bayyana faffaɗan waist ɗinta, tana juyawa ba tare da takura ba.